Shugaban ƙaramar hukumar Ɓatagarawa Alhaji Bala Garba Tsanni ya ƙaddamar da sayar da buhunan abinci a kan farashi mai rahusa a faɗin yankunan ƙaramar hukumar. Alhaji Bala Garba Tsanni, wanda ya samu wakilcin sakataren ƙaramar hukumar Alhaji Janaidu Bara'u Batagarawa, ya ce sama da buhunan hatsi 2,000 ne da suka haɗa da masara da gero da dawa aka sayar a kan naira 20,000 a kowane buhu. Alhaji Janaidu Bara'u ya yaba da hangen nesan gwamna Malam Dikko Umaru Radda na samar da tallafin. Sannan ya buƙaci goyon baya da addu'o'in al'umma ga samun nasarar ayyukan gwamnati mai ci. A jawabansu daban-daban, kansilan yankin Ɓatagarawa a Alhaji Abdullahi Tukur Babban Gawo da sakataren walwalar al'umma Alhaji Aminu Abubakar Bakiyawa sun ce tallafin ya zo daidai lokacin da ake buƙatarsa, inda suka jinjina wa gwamna Malam Dikko Umaru Radda da shugaban ƙaramar hukumar Ɓatagarawa Alhaji Bala Garba Tsani bisa ga yin kyakkyawan tsari domin raba tallafin. A madadin al'ummar da suka amfana da tallafin, Malam Habibu Madugu ya bayyana farin cikinsa bisa ga karamcin. Ƙarshen rahoton kenan.